Huwallazi khalaqakum. Allah ya ce shine wanda ya halicce ku gaba ɗayan ku, meaning shi ya halicce mu dukan mu. Allah ya ce faminkum kafirun, sannan wa'yansunku Allah ya halicce su suka zama kafirai. Wa minkum mu'minun, sannan kuma Allah ya sanya wayan suka zama mu'mini daga cikin ku. Wallahu bima ta'maluna basir, but Allah is aware of what you people are doing. To kun ga tun farkon halittar duniyar na Allah halicci mutane kala biyu, ya halicci kafirai kuma ya halicci muminai. So ba za ta yi duk mutanen duniya su yarda da Allah ba. To idan kowa yadda akwai Allah kuma kowa yadda da Allah, to alkawarin da Allah ya wa wutan jahannama, la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya alkawarin ya cika wutan jahannama da wuta, to da su zai cika ta in kowa yadda akwai Allah? Yawma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid, da Allah yake cewa ranar gobe koya ma wutan jahannama kin cika, ta ce ban cika ba, akwai ƙari ana. Ya za Allah ya cika mata wannan alƙawarin in kowa yadda akwai Allah? So wannan ba sabon abu ba ne a musulunci mutum ya ce shi bai yadda da Allah ba. Kun gani, ba sabon abu ba ne, saboda Allah ya halicci duniya, ya halicci mutane kala biyu, akwai kafirai, sannan kuma me? Sannan kuma akwai muminai, akwai masu imani. A wata ayan kuma Allah ya ce afa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. If Allah wish to guide you, Allah will open your heart and infuse Islam and you receive the message of Islam and you become a believer. In Allah yana son ka da rahama, ya mai Allah ya sanar da kai musulunci. To kun ga duk wanda ya fito ya ce bai da Allah ba, kun ga which mean wannan mutumin we will have pity in him, saboda because he didn't understand the message of Islam. Ina so zan ba ku labarin yadda Allah ya halitta a cikin Qur'ani, wanda duk dakikancin mutum, duk dabbancin mutum, duk dolancin ka, no matter you are dull, you can able to believe that yanda Qur'ani yayi bayanin halittar dan adam, wala ko da scientist, asalin manyan arna, su wayanda suke cewa ba Allah, sun yadda yanda Qur'ani yayi magana halittar dan adam, sun yadda haka aka samu dan adam. A cikin Suratul Insan, Suratul Insan, sunan suran ma suran ɗan adam. Allah yana ba da halittin yadda ya halicci ɗan adam ne a cikin sura. He Allah ce hal ata alal insan hinun min ad-dari lam yakun shay'an maskura. Allah say has not been over man a period of time when he was nowhere to be found. Has you ever sit down and think that there is a time that you did not exist? 1 to 200 years ago, where are you? Where are you? Only 200 years ago. Kun ga Allah ya ce ɗan adam ya taɓa zama ya yi tunani an taɓa wani lokaci da bashi. Ka taɓa zama kai wannan tunani? An taɓa yin wani lokacin da ba kai, yanzu kuma aka yi ga kai. To the question is, who originated you? How do you exist? Ya aka yi aka same ka? Wannan tambayar shi ne kamar ka tambayi kanka. Kana nufin haka kawai mamanka ta haife ta, ita mamanta ta, haka kawai ka fito duniya ba tare da wani dalili ba, ko kuma babu wani wanda ya samar da kai? Yanzu in kuka duba abubuwan da suke faruwa a Suratul Baqara, Allah ya ce huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ya ce mu ne muka halitta muku duk abubuwan da suke bayan ƙasa. Wata a Suratul Mulk Allah ya ce huwallazi ja'ala lakumul arda zalulan. Allah ya ce shine halitta muku ƙasa mai faɗin gaske. Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku shiga cikin ƙasar nan saboda me? Ku shiga cikin ƙasar nan saboda me? Saboda neman abinci. Wa kulu min rizqi, sannan ku ci daga cikin arzikin yara. Kun ga wannan abu yana nuna duk Allah ne halitta mana abubuwan da suke ƙasar nan ko. To yanzu duk wani abun da ka gani a ƙasar nan, Allah shi ne ya samar da shi, amma duk wani abun da ka gani a yanzu a ƙasa za ka samu akwai wanda ya ƙirƙire shi. Yanzu ga handset muna na amfani da shi. Yanzu handset mutum ne ya yi shi, har wanda ya ƙirƙiri handset har riga an sani. Haka kuma ga handset muka fara amfani da shi. Ga nan motoci muna hawa, mutum ne ya ƙirƙiri mota, har ƙasashen da suka fara ƙirƙirar mota a duniya an san su. Ga jiragen sama muna amfani da su, ga kwamfuta, duk wanda suka ƙirƙiri wannan abubuwan an san su. To me yasa he ɗan adam shi kaɗai ne kawai zai fito kawai a ce kuma shi babu wani wanda ya ƙirƙire shi? Wannan abu ne wanda hankali ma bai kamata yadda da shi ba. Idan ka yadda handset akwai wanda ya ƙirƙire kwamfuta, to kai kanka ne ba za ka yadda kai akwai wanda ya halicce ka ba.
A cikin Suratul Baqara, aya ta 117, he Allah ya ce, "Badi'us samawati wal ardi wa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun." Allah, kun ga anan yace badi'us sama, he Allah, he was the originator of the heaven and the earth. Allah ya amfani da kalma ta badi. Abinda ake nufi da badi, meaning shine wanda ya kirkiro halittar sama da ƙasa. Kafin shi babu wanda ya taba kirkiro, babu wanda ya fara yin halittar, shine ya fara yi. Ba wai daga wajen wani ya kalli halittar ya kwaikwaya ba, no. Kalma ta badi ana nufin shine wanda ya fara kirkirowa, kamar yadda Allah shine ya fara kirkiro halittar ɗan adam. Shi yasa a wani waje Allah ya ce, "Wattini wa zaitun wa turi sinin wa hazal baladil amin laqad khalaqanal insan fi ahsani taqwim." Allah ya ce shine fa wanda ya halicci ɗan adam fi ahsan, a cikin mafi kyawun halitta. Allah shi ne ya halicce mu a cikin mafi kyawun halitta. Ku duba yadda Allah ya tsara halittar mu. Allah shi ne wanda ya tsara halittar mu. Ya maka kunnuwa guda biyu, inda ya maka kunne ɗaya ba za ka yi kyau ba. Ya maka hannaye biyu, inda ya maka hannu ɗaya ba za ka yi kyau ba. Ya maka ƙafafuwa biyu, da ya maka ƙafa ɗaya ba za ka iya tafiya ba. Idanuwanka guda biyu ya sa su inda ya dace, da ya sa idanuwanka a baya ba za ka yi kyau ba. Inda ya maka ido a tsakiyar kai ba za ka yi kyau ba. Inda ya maka ƙafa huɗu kamar akuya ba za ka yi kyau ba. Amma ya kyautata halittanka. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. He Allah, he was the who transfigure you kaifa yasha, as he wish, when you are inside the womb of your mother. Wanda ya kyautata halittanka tun lokacin da kake cikin mahaifa. Kun ga wa'annan ayoyin suna nuna mana me? Suna nuna mana Allah shi ne ya halicce mu, ya samar da mu daga babu. A cikin Suratul Hajji Allah ya ce, "Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin minal ba'asi." Allah ya ce in kuna kokonto da game da ranar tashin alkiyama, in kuna kamar kiyama ba za ta tsaya ba, fa inna khalaqakum min turabin. Allah shi ne wanda ya halicce ku min turabin, daga ƙasa, summa min nutfatin, daga mani, summa min alaqa. Kun ga wannan Allah ne, Allah ne ya halicce mu daga ƙasa. Daga ƙasa Allah ya halicce ka, ko daga ƙasa Allah ya halicce mu? Wanda Allah halitta daga ƙasa shine farkon halitta, shine Annabi Adam. Allah ya halicci Annabi Adam daga ƙasa. A cikin Suratul Dauda Allah ce, "Iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin." Lokacin da yake ga mala'iku zai halicci dan adam min tin, daga ƙasa, wannan halittar Annabi Adam kenan. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar. Shine halicci dan adam min salsalin, daga ƙasa, kal fakhar, kuma ƙasan bushashe mai kaman kasko. Kun ga duk wannan yana nuna a game, yana nuna mana halittar Annabi Adam shine Allah halitta da ƙasa. Mu kuma saboda we are from Adam, shi yasa Allah ya ce ya halicce mu daga ƙasa. Amma asalin halittar Annabi Adam shine ƙasa. A farkon Suratul Nisa ya Allah ya ce, "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida." O you mankind, be dutiful to the Lord your God who created you min nafsin wahida, from one particular soul. Wa khalaqa minha zawjaha, from that particular soul God Almighty created wa bassa minhuma, from two of them, rijalan kaseeran wa nisaa. He created many men and many women and he multiplied them in great number as he wished. Kun ga wannan ayan ta nuna Allah halicce mu, samar da mu dukan mu daga Annabi Adam, ita ma Hawwa Allah samar da ita daga Adam. Wata ayan Allah ya ce, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin." Ni na halicce ku min zakarin, meaning from man and woman. Allah ne ya halicce mu daga Annabi Adamu da Hawwa. Saboda duk mutanen da ka sani duk a tarihin duniya, we have four types of creation. God Almighty created Adam without father, without mother. Jesus Christ from mother without father. Eve, the wife of Adam, from father without mother. And you and I from father and mother. Shi yasa Adam was fatherless and motherless. Eve, she was motherless, while Jesus Christ was fatherless. To kun gani, we have four types of creation. Shi yasa duk mutanen duniya da ka sani daga mani aka halicce su banda mutum uku. Shine Annabi Adamu da Annabi Isa da Hawwa'u. Shi yasa Allah a Suratul Ali Imran ya haɗa Annabi Adam da Annabi Isa cikin aya ɗaya.
Allah ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Allah ce halittan Annabi Isa ka masali Adam, the creation of Jesus Christ is that of Adam, khalaqahu min turab. God Almighty created Adam min turab, from clay, summa qala lahu kun, and Allah said unto him, "Be," and Adam was. Kun gani? Annabi Isa da Allah bai halicce shi da mani ba, sanda Allah ya saukar da aya a Suratul Anbiya: "Wallati ahsanat farjaha fa nafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin." Allah yake gaya mana ya halicce shi ne ba tare da ba, saboda ya zama aya ga dukkan mutanen duniya. To kun ga da Allah ya ce ya halicce mu min turabin, wannan tana magana halittan Adam ne, ba halittan ni da kai ba. Mu kuma saboda muna from Adam, shi za mu shiga ƙarƙashin wannan aya. A cikin Suratul Maryam aya na 67, Allah ya ce awala yazkurul insanu, awala yazkurul insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'an. Allah ya ce dan adam bai yi tunanin mun halicce shi, mun samar da shi a lokacin da baya na, a lokacin da ba ko meaning God Almighty ya samar da kai a lokacin da kwata kwata tun lokacin da babu komai Allah shi ya samar da kai. Ka taɓa zama ta wannan tunanin? A cikin Suratul Nahal aya na 4, Allah ce khalaqal insana min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Allah ce mu muka halicci dan adam min nutfatin, daga mani, fa idza huwa khasimun mubin. Kuma wannan dan adam da muka halitta daga mani din shine wani lokacin yana girma zai na jijji da kai, yana wani gadara ta kama har yana ga kaman Allah ma bai isa ba. Kamar yanzu kun ga yadda shi wannan yake ga Allah bai isa ba, shi wannan Mubarak Bala wanda har yake da'awa ko yake iranin babu Allah. Kun gani? In ka koma Suratu Yasin aya na 77, Allah ta awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Kun ga duk wannan ayoyi suna maganan Allah ya halicci dan adam daga mani. Bari ku ji ta inda za ka gane daga mani Allah halicci dan adam. Yanzu akwai mace budurwa a gidanku da za ta yi shekara 100 ba ta yi aure ba, za ka ba za ta haihu ba. Duk yan matan da suke gidajensu wayansu shekara 30, 40 ba su yi aure, me yasa ba su haihu ba? Amma yanzu mace yar shekara 13, 14, 15, kamata aure shekara 1, 2, tana zuwa gidan mijin da ya gana haihu. Saboda me? Saboda an fara kwanciya da an fara sex da ita, mani ya fara shiga jikin ta, ita haihu. Shi yasa Allah ya ce ya halicce mu daga mani. Duk wata mace kafin mani ya shiga jikinta ba ta haihuwa. Wannan shi yasa, that is the reason why from the Bible, from the dictionary point of view, the metaphorical and allegorical meaning of word begotten, dictionary said, the word begotten is an anthropomorphic concept, is an human being attitude, is an animal attitude. The word begotten is an anthropomorphic concept through sexual insemination. If man sleep with woman, man will penetrate the woman and he, man, will ejaculate a release in her urinary organ. She will conceive and begot or and beget a child. Dictionary say no one will begot or beget without performing a sex, meaning no one will begot or no woman can conceive without, no one will begot or begot without performing a sex, meaning you must perform sex before you beget or you begot a child, a son. Kun ga all this one is proving what the Quran has said. Allah ya ce ya halicci ɗan adam, kuma dukkan scientists sun yadda with this Quran proof. So babu wani jahilci, babu wani dabbanci da rashin hankalin da mutum ya fito wai har yanzu ya ce wallahi when I even heard or I even heard, so that means I was interjected. Because in this our generation, I never even think that za a iya ma samun wani wanda zai fiye da wai kwata-kwata wai babu Allah. Har yanzu in this our generation muna da mutane da za su fito ma har su yi da'awa wai babu Allah. Kun gani? So duk wanda zai da'awan babu Allah, wannan ba wani abu mamaki ba ne. Akwai mutane da yawa sun yi irin wannan da'awan kafin kai. Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim yudahi'una qawlal ladina kafaru min qabl. Su wa'annan masu da'awan ba Allah ne. Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim, suna bin da masu da'awan ba Allah da masu cewa Allah da Allah ce suna bin kafafuwa, they are following the footsteps of those who are disbelieved before them. Suna bin bayan wanda suka kafurce kafin su ne. Kai ƙaramin kafiri ne, wayannan duk ƙananan arna ne. To suna kwaikwayon wayanda suka kafurce suka zama arna kafin su. They are following their footsteps. Even before you are born, there are many people that establish this camera and be establishing that there is no God or God did not exist. Sannan kuma bari ku ji, za ka yi wa Allah kafirci ne iya lokacin da kake raye. Duk Iskancin ka, wallahi za ka yi a lokacin da kake raye. Daga lokacin da ka mutu, magana ya ƙare. Duk wanda suka yi kafirci da a yanzu ina suke? Kun gani? Saboda haka mutum ya fito ya da awon babu Allah, wannan ba wani abu mamaki.